من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna 24 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan tara, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna cikin dai abawabu salati ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi yau babi na 143, shine babu ma ja'a anna ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun. Nan ne ko babin da ya zo zai ma bayanin tsakanin gabas da tsakanin yamma qiblatun, alqibla ce, akwai alqibla. Amma za mu ji wannan magana ce ga mutanen ainihin Madina. Yanzu mutanen Madina suna son su laluba alƙiblar su, to tsakanin gabas da yamma, to ita ce alƙiblar su. Mu yanzu alƙiblar mai ta zama ina kenan? Sai ta zama tsakanin kudu da ina? Da arewa. Tsakanin kudu da arewa za ka samu alƙibla. Munan mutanen ainihin wato arewa kenan. Amma su kenan ina su kallo? Eh, kudu suke kallo kenan. Domin haka za ka yi, an gane ko? Ka sa hannunka na dama a ina? A yamma. Ka sa hannunka na hagu a ina? A gabas. To a nan alƙibla take kenan. Shine bainal mashariqi wal magharibi. Nan ne mashariqu ko nan ne magharibi ko qiblatun. To mutanen Madina ne wannan. حدثنا محمد بن أبي معشرين قال حدثنا أبي عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة daga أبي هريرة قال أبو هريرة يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي ما بين المشرق والمغرب، tsakanin gabas da yamma, qiblatun, a nan alqibla take, akwai alqibla a nan wajen. Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi, tsakanin gabas da yamma, qiblatun, akwai alqibla. Wa qala al muzhiru, ya ce arada, yana nufin qiblatul Madinati, nan alqiblar Madina ake nufi. Fa innaha waqi'atun, domin ita ce wacce take ta kasance bainal mashriqi wal maghribi, tsakanin gabas da yamma. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا محمد بن أبي معشر مثله, irin wannan hadisi. Mala yake cewa hadisin nan na Abi Hurairata haza hasanun, ina daraja hasan. To in kana fi sanadihi Abu Ma'sharin, duk da cewa a sanadinsa akwai Abu Ma'sharin ɗin nan da muka faɗa, shine malamin Imam Tirmidhi na farko ɗin nan da yake cewa an Ibnu Abi Ma'sharin ɗin nan, wa huwa da'ifun, da'ifi ne, kama bayyana hul musannif ba'du, kamar da shi kansa Imam Tirmidhi ya bayyana mana. Sai dai lakin ya shahadu lahu al hadith tali, hadisi mai zuwa shine wanda ainihin wato yayi masa supporting, ya ainihin karfafe shi. Wa huwa hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Wa qad saha hadha al haditha jama'atun, jama'a masu yawa sun inganta wannan hadisi. Daga cikin sa akwai Imam Tirmidhi din, akwai Al-Hakim, akwai Imam Shaukani, akwai Imam Ahmad Shakir, akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ibn Taymiyyah ma ya ƙarfafa wannan hadisin a cikin Muntaka da hadisin sharriqu aw garribu. Kaga wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. To shine wanda ya ƙara tabbatar da ingancin wannan hadisi. Annabi yana cewa kada ku kalli alƙibla ko, amma kaga wannan umarni ne ga mutanen Madina, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Ashe kaga ya ƙara tabbatar mana ma bainal magharibi wal mashariqi qiblatun, ita ce nan. Su kudu suke kallo, za ga masallacin Annabi nan yake kallo, an gane, kudu suke kallo. Saboda haka alƙiblar mutanen Madina kudu ce. To kaga alƙibla kenan tana tsakanin ainihin yamma da ina? Da gabas. Amma magana ce ga mutanen Madina, kar ka ɗauka ga kowa ne kuma.
Ya danganta da kuma kowa, shi kuma kowa zai iya kasancewa ya danganta da inda, kamar da na ce mana mu alƙiblan mu tana ina, kaga tana gabas kenan, mu tana tsakankanin ainihin kudu da arewa. Wannan hadisi mutum huɗu ne suka ainihin fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira, qad ruwiya anhu, an rawaito daga wajensa, min gairu wajihin, ta hanyoyi da yawa, ba ma ta hanya ɗaya ba ne, shine min gairu wajihin. Wa qad takallama ba'd ahli ilmi, wasu ma abota ilimi sun yi maganganu fi Abi Ma'asharin, a wajen Abu Ma'asharin, min qibali hifdhihi, ɓangaren haddasa. An gane, ma'ana sun ce sayi'ul hifz ne, yana da ainihin wato mummunar hadda. Wasu muhu, amma sunansa na gaskiya Najihun, sunansa Najihu. Maula Bani Hashimin, bararren Bani Hashim ne, bararren bawan Bani Hashim ne. Qala Muhammadun, an gane, Imamu Muhammad, an gane, Imamu Buhari kenan. Idan kaje Imamu Tirmidhi ya ce qala Muhammadun, babban malamin sa yake nufi, malamin sa yake nufi, ai Imamu Bukhari. Imam Buhari ya ce la arwi anhu shay'an, ni ma na rawaito komai daga wajen Abul Ma'ashari saboda rarrauna ne a wajena. An gane, wa qad rawa anhu nasu, amma wasu mutane sun rawaito hadisi daga wajensa. Kaga yana sai nuna ma raunin sa. An gane, Imam Bukhari ya ce ni ba na rawaito wani hadisi daga wajensa. An gane, saboda yana da rauni, kwakwalwarsa ba ta da hadda sosai. Qala Muhammadin, ai Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari dai Muhammad al-Bukhari ya ce wa hadisu Abdullahi, hadisin Abdullahi bin Ja'farin al-Makhrami an Usman bin Muhammad al-Akhnasi an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata. Kaga babu wancan, babu Abu Mashirin a wannan isnadin. To shi inji Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisin aqawa da aka rawaito daga Abi Huraira yafi me, yafi inganci min hadisi Abi Ma'asharin, daga hadisin Abi Ma'asharin yafi ƙarfi, wa asahu, yafi inganci. To dama Imam Tirmidhi ya ce mana ai ba wai Abu Ma'asharin ne kadai ya rawaito shi daga Abu Huraira ba, ya ce ai faqad ruwiya min ghairi wajhin, ko an rawaito shi ta hanyoyi da yawa. To ta hanyar Abu Ma'asharin sai mu ce isnadi ne wanda yake da rauni, amma kuma wannan hanya ta karfafe shi. Sai yasa ɗazu ɗin nan nake ce muku, yake cewa za mu iya ce mar ya inganta, hadisi ne mai daraja hasan, amma da wannan ruwayar ita ce wacce yanzu Imam Bukhari yake faɗa mana, idan aka rawaito shi daga Abdullahi bin Ja'far al-Makhrami, daga Usman bin Muhammad al-Akhnasi, daga Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata, to wannan yafi wancan ruwayar inganci. An gane, saboda haka wannan ruwaya ce ta ƙarfafa waccan, ta ɗaga waccan, sai ya zama hadisin da yana da daraja hasan, ko da baka ce da shi sahihi ba. Jama'a, ana gane karatun da kyau ko? Ai ma'ana anna wa hadisu Abdullahi bin Ja'far al-Makhrami an Usman bin Muhammad al-Akhnasi an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah aqwa min hadisi Abi Ma'shar wa hasahu li'anna rijaluhu thiqatun, domin duk rijalin sa amintattu ne. Summa zakara al-musannafu, sai musannaf ya ambata mana hadisi Abdullahi bin Ja'far ɗin, gashi nan sai ya kawo mana shi bi sanadil muttasil ilaihi. Haddathana al-Hasan bin Bakar al-Marwazi, wato wannan ruwaya zai kawo mana din wacce ya ce da mun tafi waccan inganci gata. Haddathana al-Hasan bin Bakar al-Marwazi qala haddathana al-Mu'alla bin Mansur qala haddathana Abdullah bin Ja'far al-Makhrami ko عن عثمان بن محمد الأخنسي عن سيد المقبري عن أبي هريرة دقى أبي هريرة عن النبي دقى النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتي ما بين المشرق والمغرب قبلة، tsakanin gabas da yamma akwai alƙibla, nan alƙibla take ta mu mutanen Madina. Da wannan ruwa da ya kama ita ce wacce Imam Bukhari din yake cewa ita ce asahhu wa aqwa, ita ce aqwa wa asahhu, sai ya kawo ma ita. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi hasanun sahihun ne. Wa inna ma qila, an faɗa an ce Abdullahi bin Ja'far al-Makhrami, an gane ko? Hasbunallah, hasbunallah. Wa inna ma qila Abdullahi bin Ja'far al-Makhrami li'annahu min walad al-Miswar bin Makhramata.
Ma'ana nan wai yana son ya nuna ma ne kamar yadda dama Imamu Tirmidhi ya yakan kwalkwale mana nasabar mutum. Yana daga cikin ilimin da ake kwakwasa ake sani a cikin ainihin Sunan Tirmidhi, sanin nasabar mai ruwaya. Ya ce ma Makharamiyu, sai ya ce saboda ɗan Miswara bin Makharamata ne, wato nisba ce zuwa can kakansa, an gane, da ake ce mar ainihin wato al bin Makharama. Wa qadaru ya an gairu wahidin, an rawaito ba daga wajen mutum ɗaya ba ma, min ashabin nabi, daga sahabban annabi masu yawa, ma bainal mashariqi wal magharibi qiblatun. Ba Abu Hurairah ne kadai ya rawaito wannan hadisin ba, sahabban annabi da dama sun rawaito hadisin cewa annabi ya ce tsakanin gabas da yamma akwai alƙibla. Minhum Umaru, sai da na Umar ya rawaito wannan hadisin bin Khattab, wa Ali bin Abi Talib, da Ali dan Abi Talib, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas. Ma'ana nan canza ma yayi, kamar yadda ke cewa wafil babi, ko ba yana cewa wafil babi ba annan, to shine nan sai ya ce wa qadar wiya, an gane, min gairu wahidin, min gairu wahidin min ashabin nabiyyi ma bayna al-mashriqi wal maghribi qiblatun minhum. Al'adar Imamu Tirmidhi ne, idan da wanda suka rawaito wannan hadisin ai sai ya ce ma wafil babi, to yanzu kuma sai ya zo ma da wani salo ko duk iri ɗaya ne. A wannan babi kenan akwai ainihin wanda suka rawaito hadisin nan akalla kamar mutum nawa? Mutum uku: Umar bin al-Khattabi wa Ali bin Abi Talib wa Ibn Abbas da Ibn Abbas. Wa qala Ibn Umar, ga Ibn Umar ma shi ma ya ce idza ja'alta al-maghriba an yaminika, idan ka sanya dama, idan ka sanya yamma a damanka, gashi yanzu ne haka kenan, na sanya yamma a dama na, wala mashariqa, idan ka sanya gabas an yasarika a hagunka, ba nan ce haguna ba, an gane, fi ma bainahuma, tsakaninsu, qiblatun, akwai alqibla. Kaga mutanen ina kenan? Mutanen ainihin Madina kenan. Wannan ƙarin bayani ne yake yi. In ka tashi ya haka, kaga gashi yanzu kaga na sa yamma ina a dama na, na sa ainihin gabas mai a haguna, to ga alƙibla nan, anan alƙibla take, ga alƙibla nan. Idan staqbalta alqiblata, ai idan ka fuskanci alqibla, inda ka fuskanci alqibla, to zaka sami ina? Zaka samu ainihin yamma a damanka, zaka samu ainihin wato gabas a hagunka. Alqiblan mutanen Madina dai ake ƙara jaddada ma. Wa qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak yace ma bayna al-mashriqi wal maghribi qiblatun, qiblatu hadha qiblatun, amma hadha li ahli al-mashriqi, ga mutanen gabas kenan. An gane, ai ga wanda garinsa yake gabas, su ma za su iya yin hakan ga wanda garinsa yake gabas. Amma waɗansu suka ce a'a, ai dai yana nufin dai ainihin su ma irin waɗanda ana kiransu ahlul mashariqi, amma ba wai a gabas ɗin suke ba, domin idan a gabas suke ai mu ma irin masu zamo, ko ba haka bane? Sai dai su zamo nan ko da nan wajen, sai su fuskanto ina kenan? Sai su kallo yamma. Kamar mu ne yanzu da muke yamma da ina? Muke yamma da Maka, kaga dole sai mu kalli gabas. To su kuma wanda suke gabas ɗin ina za su kallo? Ai yamma za su kallo. Ba za ta zama haka ba. Ina fatan an gane. Yana nufin a'a, sunan garin ne ake kiransa ahlul mashariqi, amma su ma irin mutanen Madina ne, haka alƙiblar su take. Wa qatara Abdullahi al-Mubarak at-tayasura, an gane, Abdullahi dan Mubarak shi ma ya zaɓi damaitawa li ahli Marwin, ga mutanen Marwa, wani gari ne shi ma a cikin ƙasar Iraki yake. An gane, garuruwa ne da suke can Khurasana su Marwa, ana ce mata kala biyu ce ma Marwar, kamar yadda nan malam ya faɗa. Kamar mu nan ma ana cewa Marwa mai tatsi ne, ko garin Marwa mai tatsi ne, to a gabas ma akwai Marwa. Nan sai ya ɗan karkace ko yaya? To yana kallon kamar ina ya shigo masallacin nan, yana ganin shi alƙibla wato ta ɗan karkace ko? Da daman ai mu to haka ne, inda ka kalli gabas mu a yanzu to ana sa ran ka fuskanci jihar Ka'aba, amma wanda ya je Maka din shine zai kalli ainihin Ka'aba din. Amma duk mutumin da za a ce jiha zai kalla, ba ka da yaƙinin ka ce lalle yaƙinin ka kalle ta.
Sai dai ka iya ƙoƙarin ka wajen kallon jihar ita kanta alƙibla din, wanda kuma ba laifi ba ne. Amma idan ka shigo ka ce kuma wai sai ka dan wani dan karkace, to kaga zaka iya samun matsala. Ina fatan an gane. In dai ba kuma area inda kake ba, dan akwai area inda suke watakila ya san dan kai ta din, kamar yadda Ibn Mubarak din yanzu yake ta mana bayani cewa mutanen Marwa dole ya sun dan yi hagu kaɗan in suna son su ga alƙiblar su. To ai mu ma yanzu akwai inda za a ce dan karkace ko? Mu ma kanmu yanzu akwai inda yanayin gidanka, yanayin matsugunanka, dole ba za ka iya kallon kai tsaye ka ce bari in kalli garin nan ba, sai an ce dan gusa ko sai ka dan yi ainihin haka dan ka dan karkace, a nan alƙiblar take. To irin wannan shine kamar yadda Ibn Mubarak yanzu yake faɗi, yake cewa su yanzu mutanen Marwa dole ba za su kalli kai tsaye inda suke buƙata ba, sai sun dan kalli hagu, a nan alƙiblar su take. Saboda ainihin mutanen ainihin Iraki ne wanda dole alƙiblar su ya ce sai sun dan kalli ɓangaren hagu hagu tukun sannan za su kalli alƙibla. Amma ka ce kai kana nufin za ka yi haƙiƙar sai ka kalli Ka'aba, to ai wannan zai zama sai idan ka je ainihin wato Makan ne, shi na ga ce sai ka jiyo ka kalli Ka'aba. Amma mu yanzu ga dukkan mutanen da suke yamma, to fa kallon gabas shine aida, sai su zamanto in suna neman alƙibla sai a ce neme ta tsakanin arewa da kudu, kamar yadda mutanen Madina aka ce su neme ta tsakanin me, tsakanin yamma da gabas. To kowa haka yake, ya danganta da inda kake zaune. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Anan malam yake cewa waqtar Abdullahi ibn al-Mubarak at-Tayasura ga mutanen ainihin wato Marwa kenan. Sai yake ce qala al-Fayyumi, ya ce Marwa tana cikin Khurasana, ma'ana kenan haka tana cikin Afghanistan. Dan an ce Khurasana Afghanistan kenan a yanzu da aka canja mata suna. Yace domin baladani garuruwa ne guda biyu bi Khurasana da suke cikin ƙasar Khurasana, shine yanzu muke ce mata Afghanistan. Yuqalu la ahadihima Marwa Shahijani wala ahar Maruzuda, Marwa, Marwa Ruda, Marwa Ruza. Kaga Marwa a ce Marwa Ruza ne sai a ce Marwa kawai. Wanda ana samun irin wannan in gari ya tsawo ko sunan garin ya tsawo sai a ce Marwa kawai. Amma Marwa Ruza ne da me Marwa Shahijana, Marwa Shahijana da Marwa Ruza da a garuruwan a cikin ƙasar garin me, ƙasar garin Khurasana ne. Ita ce garin da ainihin wato Annabi Musa ko da Annabi Hidir ko suka je wannan garin aka same su ma a marowata ne ɗin nan ko ta an ce suna daga ciki. Ba garin da ya fi shi wato rowa, gari ne wanda yake masu matsananciyar rowa. To wannan shine dan bayanin da ya mana. Babu ma ja'a fi rajuli yusalli li ghairi al-qiblati fil ghaimi. Babu mutum da zai ma bayani, mutum ne ya salla ba ga alƙibla ba amma fil ghaimi, saboda hadari ko saboda ruwa, saboda hadari, saboda duhu, sai ya kasa gane alƙibla, sai ya salla ga wani alƙibla. Shine babu ma ja'a fi yusalli li ghairi alqibla, yayi sallah bai kalla alqibla ba amma fil ghaimi, sababin me? Sababin ruwa. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, ya ce istadalla al-musannifu, Imamu musannif Imamu Tirmidhi kenan, ya kafa hujja bi hadha hadisin da wannan hadisi, ala anna sababa nuzul hadhihi al-aya, shi a wajensa sababin saukar wannan aya huwa salatuhum, shine sallar sahabbai da suka yi fil lailatul muslimati, a dare mai duhu, shine ma'ana fil gaimi din. An gane sababin dare, sababin duhu, ila jihatin mukhtalifatin, suka yi sallah zuwa jiha daban-daban. Wani waɗansu suka yi sallah zuwa wannan jihar, wasu suka yi sallah zuwa wannan jihar. Sai da safe sai suka wayi gari, kai ashe kaga wani ai na yanzu ne nazarin ni kaga inda na kalla ne sallah. Sai waɗannan suka ce ai kaga inda ne nazarin ni kaga inda ne sallah. An gane da kyau ko? To shikenan, wa huwa istidlalun wadihun, wannan kafa hujja ce bayyananniya. Law sahha al hadithu, da hadisin ya inganta inji malam ai Muhammadu al-Isuyubi, lakinnahu da'ifun, sai dai wannan hadisi rarrauna ne. Ma'ana yana nufin ainihin wato sababin saukar ayar fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. To sai ke so ya nuna ma wannan hadisi sababin saukar wannan ayar shine sababin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna tafiya tsakar dare, sai ainihin lokacin sallah ya zo musu, sai suka yi sallah a ƙibla daban-daban. Kowa ya yi sallah yana mai kallon alƙibla daban-daban.
Sai da safe suka gano, an gane wanda ai ba ni ka ga inda na kalla, wannan ya ce ka gani inda na kalla. Shikenan, shine sababin saukar ayar fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Sai ya ce wannan hadisin shine sababi. Sai malai yake cewa ba shine sababi ba, wannan hadisin rarrauna ne. Wasahihu, hadisi sahihi, anna sababa nuzuliha, sababin saukar wannan aya, huwa ma akhrajahu Muslimun, shine abin da Imam Muslim ya fitar fi sahihihi, a cikin sahihinsa, min hadisi Ibnu Umar, daga hadisin Ibnu Umar, kala ya ce kana Rasulullahi, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, yusalli, yana yin sallah, wa huwa muqbilun min Makkah ila al-Madina, ya taho daga Makka zashi Madina, ala rahilatihi, yana kan dabbarsa, yana kan raƙuminsa, haisu kana wajhuhu, duk inda dabban nan ta fuskanta. Wannan shine sababin saukar ayar, ba wannan hadisi da ainihin wato Imam Tirmidhi ya kawo ba. Da Allah ana ganewa, sababin saukar shine yin sallah akan dabba ta nafila yayin da kake tafiya. Inda duk dabbar ka ta fuskanta ka yi sallah, shine abin da Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Amma ba wannan hadisi ba ne. An gane yanzu ko? Amma shi Imam Tirmidhi ya tafi akan cewa wannan hadisi shine sababin saukar wannan aya. An gane da kyau ko? To shine nan Imamul Isubi ya fara mataki bai marmaza marmaza tun da wuri. Shine sai ya ce kala, shine sai Allah ya ce wa fihi, in ji wa? An gane, a wannan hadisi sai ya ce wa fihi, in ji Ibnu Umar, ya ce a cikin wannan sababi ne na tafiyar annabi daga Maka zuwa Madina akan raƙumi, akan raƙuma, kuma raƙumin nan yana kallon duk inda ya ga dama, wanda har yanzu ma ya halatta. Sallar nafila, ba sallar farilla ba, kana kan abun hawa, an gane ko, sai ka kai ta sallar ka ta nafila, ta kalli duk inda ta kalla, sallar ka garo ta yi, inda sallar nafila ce, ya halatta. To sababin wannan aka saukar da fa'ina ma tuwallu fa samma wajhullah, amma ba wannan hadisi ba. Wa haddathana Muhammad bin Ghailana قال حدثنا وكيع قال حدثنا أشعث بن سعيد السمان. Shi zaka ja walayi, shine sababin rashin ingancin wannan hadisin. An gane, da'ifi ne wannan hadisin, bai inganta ba. Wanda ya tabbata wancan hadisin. Ash'as bin Sa'id as-Sammanu shine sababin raunin wannan hadisi. Ana Asim bin Ubaidillahi, ana Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata, ana abihi, daga babansa, an gane, wato Rabi'atin kenan. Rabi'atu kala ya ce kunna ma annabi, mun kasance tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya, fi lailatin muslimatin, a wani dare mai duhu. Falam nadari, ba mu sani aina alqiblatu ba, ba mu san aina alqibla take ba. Fa salla kullu rajulin minna, kowane mutum sai ya salla daga cikin mu, ala hiyalihi, a inda yake, inda yaga yake kalla kawai ya salla. Falamma asbahna, yayin da muka wayi gari, zakarna zalika lin nabi, sai muka ambaci haka ga annabi, muka ce ya Rasulullahi, jiya da dare fa mun yi sallah, amma kowa ya yi sallah a inda yake, inda yake ganin nan ce alƙibla. Fa nazala, sai Allah ya saukar da fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kuma wannan hadisi bai inganta ba kenan. Da shi Imamu Tirmidhi yake kafa hujja cewa me ya sababin wannan saukar ayar? Shine sababin tafiyarsu a daddare, an gane, suka gane, suka kasa gane alƙibla, don haka sai kowa ya sallah inda yake tunanin nan ne a alƙibla. Da safe suka gaya annabi, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan hadisi bai inganta ba. Me ya sababin saukar wannan aya? Sai mu ce wacce ruwaya ta Imamu Muslim, hadisin can na Imamu Muslim da malam ya fara gabatar ma, cewa annabi ne yake tafiya, an gane, ya taho daga Maka zuwa Madina. To a yayin da yake wannan tafiyar akan dabbarsa yana yin sallah, kuma duk inda ainihin taguwarsa ta fuskanta yake yin sallah. Wannan shine sababin saukar wannan aya. Wannan shine hadisi sahihi. Amma Imamu Tirmidhi shi da wannan hadisin ya dogara. Dan Allah kuna ganewa? To mun ji kuma bai inganta ba, saboda wa? Saboda Ashasu bin Sayyid Sammani. Malam ya ce an Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata ana abihi Amir bin Rabi'ata, sahabi kenan. Ash-shahiru annahu qala kunna ma annabi fi safarin, bai ambata mana wace tafiya bace, fi lailatin muslimatin, a wani dare mai duhu. Falam dare ba mu sani aina alqiblatu ba, saboda duhun daren. Ba shine ya ce nan man fil gaimu ba, kalmar gaimu ai duhu, hadari, duhu dai yana iya zama ma'anar gaimu.
Dan haka muka kasa gane alƙibla. Fa salla kullu rajulin minna, kowane mutum sai ya salla ala hiyalihi, ay fi jihatihi, a jiharsa da yake zato nan ce alƙibla, shine alhiyal. Falamma asbahana, yayin da muka wayi gari, zakarna zalika, an gane, sai muka me, sai muka ambatawa haka, muka ambatawa annabi cewa kaununa mu fa ya annabin Allah, kullu wahidin minna, kowane ɗaya daga cikin mu, sallafa ala hiyalihi, yayi sallah inda yake tunanin nan ce alƙibla. Fa nazala, sai Allah ya saukar da fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Malam ya ce masala ta farko a wannan hadisi, wannan hadisi da'ifi ne, hadisin Amir bin Rabi'ata hadha da'ifun, kamar yadda shi kansa Imam Tirmidhi ya faɗa mana, kamar yadda za mu ji. Saboda wa? Saboda Ash'as bin Sa'id as-Sammani. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Malam ya ce an samu saɓani na malaman tafsiri akan me ya sababin sauka wannan aya, sai da aka samu saɓani akalla mutum 10, a kawalun guda 10, maganganu guda 10, wanda Imamu ainihin Alƙurɗabi ya rairayo mana su, da ainihin wato Ibn Kasir a tafsirinsa shi ya ƙara ma. Imamu Alƙurɗabi ya kawo saɓani har da malamai guda 10 akan me ya sababin sauka wannan aya. Ina fata an gane me ya sababin sauka wannan aya. Imamu Tirmidhi ya kawo maganganu guda 10, Ibn Kasiri ya ƙara masa ma sama da 10, ya ce amma arjahul aqwali, ko in ji aljami'u afallahu anhu, ya ce arjahul aqwali, daga cikin maganganun nan wanne ne ya furin jaye? Kaulu man qala, wanda ya ce innaha nazalat, wannan aya ta sauka ne fi salatin nafilati, a sallan nafila, fi safari, a tafiya. Saboda mai hadisi Ibn Umar, saboda hadisin Ibn Umar allazi zakarnahu qablu, wanda na fara shimfiɗa da shi ko kafin mu faɗi wannan hadisin. Hadisi ne sahihi wanda yana nan a cikin Sahihu Muslim. Fa innahu, domin nassun sahihun, wannan shine nassi sahihi ingantacce, qati'un lin nizai, ta babu wata rigima. Wanda duk ya faɗi sabaninsa sai ka ce bai riski wancan hadisin ba ne. Ina fata an gane. Idan an tashi magana, maganganu sun kai 1000, wace ce ingantacciya ita ke ɗauka kawai, sai ta zama duk wata rigima ta kau kenan. Dan Allah ana ganewa? Wannan ita ce. Saboda haka wannan ba sababin cewa suna tafiya ne a cikin duhun dare suka kasa gane alƙibla aka saukar da wannan aya ba, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito. Dan Allah kuna ganewa? Sababi a tafiya ne, annabi ne yana tafiya, an gane, yana kuma yin sallar nafila akan me? Akan ainihin taguwarsa. Shine sababin saukar da wannan aya, shine hadisin da yake ingantacce. Allah ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun laysa isnaduhu bi zaka. Kaji ba? Kaga ya hukunta ma hadisin kenan. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi isnadin sa fa bai da ƙarfi, shine laysa isnaduhu bi zaka, bai da ƙarfi, domin la na'rifuhu, ba mu taɓa sanin wannan hadisi ba illa min hadisi Ash'asa as-Sammani. A gaba mu samu wani hadisi da ya supportin ɗinsa ba, ba mu taɓa sanin wannan hadisi ba sai daga wannan bawan Allah mai suna Ash'asa as-Sammani, shi kuma mun ji da'ifi ne. Wa Ash'as bin Sa'id, Ash'as bin Sa'id as-Samman, Abu Rabi' as-Sammanu yudha'afu fil hadisi, shi ana raunana shi inda a hadisi ne, inda a hadisi ne yana da rauni. Wa qad zahaba akthar ahli ilmi, amma mafi yawan malaman ilimi sun tafi akan wannan hadisin. Kaga sai kai musu uzuri ila hadha, akan wannan hadisi, an gane, ba su san ko da'ifi ba ne, ko kuma duk da ingancin sa ko duk da raunin sa, akwai masu ɗaukar ai hadisi rarrauna yayin da suka rasa sahihi, an gane, da su kawo ra'ayinsu da su ɗau hadisi da'ifi su hukunci da shi. Qalu, ga abin da suka ce, idza salla fil ghaimi, inda ya salla saboda yanayi na duhu, yanayi na hadari, yanayi na ƙura, ligairi liƙibla, ga wani alƙibla, sun mastabana lahu, sannan sai ya bayyana gare shi ba da ma salla, bayan ya gama sallah, annahu salla ligairi liƙibla, ai yanzu yayi sallah ba ga alƙibla ba, fa inna salatahu, sallarsa, ja'izatun, tayi garau. Da wannan hadisi suka yi hukunci, domin a can wajen an gane sun tafi akan ba inda annabi yawa wani inkari ya ce sallarsa ba ta yi ba, inda an yi ijtihadi. Haka mafi yawan malamai suka tafi akai, yayin da mutum ya zo sakamakon hadari, sakamakon duhu, sai ya kasa gane alƙibla, ina fata an gane, shikenan sai ya sallah. Da ya gama sallah daga baya sai ta bayyana ai yayi kuskure, sallarsa garau ta yi. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, kaji daga cikin manyan manyan malamai, Sufyan ath-Thawri ya tafi akan wannan fahimta.
Wa Ibn al-Mubaraki, da Ibn al-Mubaraki, wa Ahmadu, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Ishaqu ibn Rahawayhi. Mana yake cewa wa qad dhahaba akthar ahli al-ilmi ila hadha, ay ila ma dalla alayya hadha al-hadith, akan wani abin da wannan hadisi ya tafi akai, shine me? Idza salla fil ghaimi, a yayin da hadari ya lulluɓe mana jihohin da zaka gane ina ce alƙibla take, bayan da duk ka sani, girgije kenan ko ƙura ko duhun dare, sai kai sallah ligairi alƙibla, sun mastabana, sai ya bayyana gare shi ba'da ma salla annahu salla ligairi qibla, fa inna salatahu ja'izatun, ai ma'ana wala i'adata alaihi, ba zai maimaita ba, ba zai sake sallah ba. Wa hadha huwa al-haqq. Malam ya ce wannan shine gaskiyar magana. An gane da kyau ko? Eh, wa hadisul babi, wannan hadisi na wannan babi da muka yi magana, wa in kana dha'ifan, duk da yana da rauni ko, malam yake cewa ai illa annal adillatul ukhra, akwai wasu dalilan ne, ba da wannan hadisin muka dogara ba, akwai wasu dalilai ne masu ƙarfi to ayyidu hadha, da suka ƙarfi wannan fahimta. Ba da wannan hadisin aka dogara ba, amma akwai dalilai da dama da suka tafi akan cewa wannan magana haka take. An gane, duk mutumin da ya iya ƙoƙarinsa, ya iya ijtihadinsa don ya gane alƙibla, amma sakamakon duhu, sakamakon ruwa, sakamakon hadari bai gane ba, sai ya sallarsa, sai daga baya ta bayyana ai ba ga alƙibla ya sallah ba, ba sai ya maimaita sallar, sallarsa garau. To shine a nan ya ce wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayhi. To kamar yadda ke al'ada sai kan kawo mana sabanin nan na malamai, to duk ya kawo da ƙarshe ce wala hasilu anna sahiha, magana sahihiya, anna man istabana lahu khata'uhu, wanda kuskuren sa ya bayyana fil qibla, a al-qibla, ba'da salatin, bayan sallah, la i'adata alaihi, ba zai sake ba. Kamar yadda na gaya muku wannan da wasu dalilan aka ba hujja. An gane ko? Akwai wanda suka ce zai sake sallah. An gane, amma magana sahihiya wadda tafi inganci, wanda mafi yawan malamai suka tafi a kai, idan mutum inda ya ijtihadi, kuskure ne yasa ba da ganganci ba, sakamakon abin da muka faɗa, duhu ko kuma kuskuren ma, an gane, he daga baya ta bayyana ai ba alƙibla ba ce, fala i'adata alaihi, ba zai sake sallah ba. Wallahu ta'ala alamu. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم أنعشنا وجبرنا وهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.